Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da yaƙin da yake ci gaba da aukuwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila. Masu saurare, ku gyara zama domin jin halin da ake ciki. Inda Amurka za ta tura wasu dakarun sojoji ta ƙasa zuwa ƙasar Iran, yayin da fafata yaƙin dai ta sama ba zai kai su ga nasara ba har sai sun tura sojoji ta ƙasa zuwa ƙasar Iran. Sai dai kuma sojojin da za a tura, a bidiyon da suke bayyana kuka suke suna ban kwana da 'yan uwansu, saboda sun san idan suka tafi ba lalle su dawo ba. Kamar yadda dai ake cewa, wato za a tura su zuwa kabarurrukansu. Wannan yaƙi da yake faruwa dai a yanzu cikin ƙasar Iran, yaƙi ta ƙasa zai yi wahala saboda duwatsu ne a ƙasar, kuma 'yan ƙasar su suka san guri na lungu da saƙo na cikin ƙasar. Amurka dai a yanzu, bayan Donald Trump ya fito ya kiran ƙasar Iran wai ta miƙa wuyanta, kuma ta miƙa wuyanta ba tare da wani sharaɗi ba. A halin yanzu dai wannan yaƙi ana kallonsa da cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, bayan dai kashe Ayatullahi Alkamna'i da wato ƙasar Amurka da Isra'ilan suka yi. A yanzu ana kallon cewa duk da wannan abu da suke kallonsa a mazaunin nasara, ba shine zai nuna cewa sun dankwafar da ƙasar Iran sun kai ta ƙasa ba. Har yanzu Iran ba ta miƙa wuya ba, tana ci gaba da gwabza wannan yaƙi, kuma kamar yadda take wakana tana samun nasarar kashe wasu daga cikin sojojin ƙasar, duk da dai cewa ana kawo wa ƙasar Iran ɗin hari, kuma wasu harurrukan suna faɗawa kanta, wasu kuma suna tarewa, kamar yadda ita ma in ta kai harin tana yin wasu nasara, wasu kuma ana tarewa, inda take zafafa kai hare-haren nata. A yanzu dai bari mu sanya maku alisuwa ga ku ji batutuwan da ya kawo kan wannan tura sojoji da Donald Trump zai yi kuma suke ku.
Wato jama'a, kun ga wannan sojojin ƙasar Amerika ne wanda ta ware su a ɗazu-ɗazun nan, kuma take ƙoƙarin turo su wasu yankuna na Jamhuriyar Musulunci. Bata dai daddara ba, za ta ƙara linka sojojinta na nuni da cewa idan ba kutsawa suka yi ta ƙasa ba, suka je suka fafata da sojojin Musulunci, to hawa ƙasar Amerika ba za ta taɓa samun nasara ba. To yanzu gashi nan sojojin an ware su, dubunnai ne fa, dubunnai an ware su, amma sojojin su da kansu sun tabbatar da cewa an kai su gidan mutuwarsu ne, kuka suke yi. Su da kansu sun tabbatar da cewa idan fa suka je ba lalle ne su dawo ba, kuka suke yi, sun rasa yadda za su sa rayuwarsu. Gashi nan suna baibai da yan uwansu, gashi nan yan uwansu suna rungumar su, sun ji dai a jikinsu ba lalle ne su dawo ba. Kuma ƙasar America ta rantse da Allah fa yanzu duk wani hare-haren da za ta yi ta sama ko ta jirgin sama, duk da Jamhuriyar Musulunci tana ta ƙoƙarin kakkaɓewa, a cikin hare-haren su 10 da wuya guda biyu ya sauka, guda takwas an kakkaɓe shi. Ita kuma idan ta yi sai nata ya tafi. To duk da wannan sun samu labarin, suna tabbacin cewa fa in fa ba kutse suka yi ba fa, wannan yaƙin sai ya kai su sama da shekara ɗaya suna yin shi, kuma ba tare da sun samu nasara ba. Kuma shi idan sun yi kutse din ma ba su san ina za su je ba, ba su san inda za su kama ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ba kamar irin ƙasashen mu ne na Niger ko Najeriya ko Mali ba, wanda kawai fayau filin Allah ne tayo, duk inda aka ce ku bi nan, nan za ku bi. Ƙasa ce wacce take zagaye da dutsuna da kuma ruwa, kuma ba wanda ya san wannan gurin sai wanda aka haifa a wannan gurin. Kuma sannan ɗaurin gindin da suke so su samu a gun 'yan ƙasa ba su samu ba, na ƙoƙarin yadda 'yan ƙasa su ba su haɗin kai a zo a yi juyin mulki ko a yi wa, gashi ba samu. Kuma gashi suna bi suna kashe 'yan ƙasar. 'Yan ƙasar yanzu gashi ƙara tsanar su ma suke yi. To yanzu gashi nan za a kai wasu lahirar su, za a kai wasu lahirar su. Yanzu iyayen sojojin nan da jama'a a ƙasar America suna nan suna zanga-zanga, su ba su yadda a ɗauki 'ya'yansu a je a kashe su ba. Yanzu ana magana an kai sojojin America sama da 2,000, sama da 2,000 wanda aka kashe, amma kuma gashi ƙara tilawa suke yi, ƙara tilawa suke yi. Kuma wa'annan ba wai sun tafi da karkashi bane ba, babu ƙarƙashin cewa wai za mu je mu ci nasara, a ƙarƙashin mutuwa suke. Su kuma wa'ancan gashi nan sun san ko da za su mutun, za ku gani a ransu kawai su so ba sa so ma idan suka je su dawo, saboda zunzurutun dan Allah suke yi, zunzurutun dan Allah suke yi. Kuma a hakan su suke yin nasara, a hakan su suke yin nasara. Saboda me? Makaman ba wanda suka sani bane, bindigogin da suke hannun Jamhuriyar Musulunci ba wanda su din suka sani bane, na'urorin ba wanda suka sani bane, kai ƙasar kanta ba wanda suka sani bane. Kuma ana ikiyasin cewa gaba ɗaya zagayen Jamhuriyar Musulunci fa gabaki ɗaya ba wai ƙasa ce, ba wai bayan dutsunan, kowane dutse ana ikirarin cewa a fafe yake, wajen wata ma'aikata ce ta makamai a wannan gun.
Yana ana ganin shigar su kuma ana ganin fitar su, kuma ga manya-manyan satellite ɗin da Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi, wanda ko me in dai zai shiga bodarta sai ta kakkaɓe shi. A yanzu haka wa'annan Kurdawan ana nan ana cin ubansu, sun ba su ma ƙarasa, ba su ma shigo barantana samu nasara. To su ne ake so a zo a haɗa da su Kurdawan da su sojojin American ɗin, a zo a san yadda za a yi a kutsa kai ka ji kamar yara. Duk da dai American tana da sojoji, idan an ce yawan sojojin ta kaɗai ya linka jama'ar Iran ma ba za a yi musu ba. Amma dai suna nan. Shi Trump ya rantse da girman Allah sai ya canja gwamnati, ya rantse da Allah sai ya canja gwamnati, duk da ƙasar a Jamhuriyar Musulunci ta tura mai cewa canja gwamnati kamar sa duniya cikin masifa ne. Idan ya ce sai ya canja gwamnati, kamar zai sa kansa da kuma duniya a cikin masifa ne, dan hare-haren da suke kaiwa yanzu to za su canja shi, za su kai hare-haren da za su tarwatsa duk wani abin da suke gadara da su. Kuma sun tabbatar da za su iya, sun tabbatar da za su iya, kuma sun tabbatar da cewa makaman Iran ba shekara ɗaya ba, in shekara 10 za a yi, ba wai maganar ya ƙare ba, sai abin da ya ci gaba. Sun san da wannan, kuma suna da yaƙinin cewa akwai makaman ma da ba a ɗauko su ba. To idan suka ce za su biye wa harin saman nan su je su daki nan, tunda ba su san inda suke daka ba, da a ce ma an sun suna samun satan bayanai ne, a ce wannan suna wannan gurin, wannan suna su daka, to shine za su kawo ƙarshen. To ba sani ba, dole sai ta kasan, ta kasan kuma babu yanda za a yi a shiga. Mutum ɗaya sai ya maka asarar sojojinka 100 ko 200, mutum ɗaya, saboda shi ya san inda zai je ya laɓe, ya san hanyar da zaka zo, ya san gurin da zaka shiga, ya san idan ka zo ta sama ga inda zaka sauka, duk ya sani. Wallahi babu nasara a ƙasar America, babu nasara a ƙasar America, babu nasara a ƙasar mamaya, babu nasara a gun munafukan musulmai waɗanda suka ɗaure wa'annan Yahudawan da wa'annan Nasarawan gindi. Wallahi babu nasara sai faɗuwa. Abinda nake so da al'ummar musulmi, kawai ku daga hannu albarkacin wannan watan, ku ta suburbuɗa wa Jamhuriyar Musulunci addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a tarkata da su, a tafi da su gabaki ɗaya, ba ma buƙatar su.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahoto kenan dangane da abin da ke faruwa. Kamar yadda kuka ji daga bakin Ali Suwaga batutuwan da ya kawo kan wannan yaƙi da yake ci gaba da aukuwa tsakanin wannan ƙasa ta Iran, Amurka da kuma Isra'ila. Yayin da wannan yaƙi dai a yanzu babu wani abu da ke ɗaukar hankali a kai, wato a shafukan sada zumunta da ma guraren labarai sama da shi. Inda dai a yanzu, kamar yadda kuka ji, wannan ƙasa ta Amurka za ta tura dakarun sojojinta ta ƙasa, za su je yaƙi cikin ƙasar ta Iran. A yanzu, kamar yadda dai ta bayyana, sojojin na kuka saboda za a tura su kabarurrukansu, kamar yadda Ali Suwaga ya faɗa. Wannan dai abubuwa ne waɗanda ake kallon su da cewa yaƙin nan ba a san lokacin tsayawarsa ba, duk da Donald Trump yana batun cewa zuwa sati 4-5, baya so yaƙin ya huce haka. Amma dai Iran ta ce tana da makaman yaƙin da wato za ta yaƙi ko fiye da watanni, inda babu shakka dai wannan yaƙi an fara shi ba a san lokacin tsayawarsa ba. Al'amarin da ya sai dai mu ce Allah ya ba Iran nasara kan abubuwan da suke wakana. Ku ci gaba da bibiyar labaranmu domin samun rahotannin labarai akan abubuwan da ke faruwa. Mun gode.